Ƙuruciyar Minal kashi na ɗaya na marubuciya Miss Aunty Clobanti. Wannan labarin na wata yarinya ce matashiya mai shekaru 18 wato Minal. Ba ta da aiki sai rigima da cakwakiya. Ana cikin haka ne ƙaddara za ta haɗa ta da ɗaya daga cikin kaftin ɗin sojoji na Najeriya, wato Yazid Abdulmajid Umar. Wai shin ya za su kaya ne? Mai zai faru idan maƙiya suka hana su sakat da farin ciki har ta kai ga sun raba su? Shin soyayyarsu tana da ƙarfin da za ta sake haɗe su? Ku biyo ni a cikin Ƙuruciyar Minal domin kashe ƙwarƙwatar idanunku. Shi dai wannan labari marubuciya Miss Aunty Clobanti ce ta rubuta shi. Ta ba da jawabinta kamar haka. Da farko dai na gode da kuka zaɓi karanta Ƙuruciyar Minal. Wannan nuna soyayya ce a gare ni. Ban rubuta wannan labarin domin tozarci ko cin fuska ga wani ko wata ba. Na rubuta shi ne domin faɗakarwa da kuma nishaɗantar da masu karatu da saurare gaba ɗaya. Idan wannan ya danganci wani abu na cikin rayuwar wani ko kuma wata, to hakan ya faru ne bisa kuskurewa da aka yi, ba an yi ba ne don shi. Mun gode sosai da sosai. Amina ce zaune kan wani lotsatsen katifanta kamar an taka biredi. Gefe wani kwano ne da wani ragowar tuwo da ya fara bugawa ma miyan kuka, wanda da alama dai tun na jiya ne. Kuka take rizga kamar ranta zai fita. Inna ce ta shigo ɗakin domin ganin lafiya yau 'yar lelenta shiru. Tiris ta yi tana ganin ikon Allah. Wani abu na 'yar lele sai ita, idan ba haka ba ba yadda za a yi mutum shi ɗaya ya zauna yana kuka babu dalili. Innar ce ta rafka uban salati kamar an kama malam da karuwa ta ce, "Me zan gani haka Aminatu, lafiya? Wa ya taɓo min ke, me ya sa ki kuka?" Sai a lokacin Amina ta ɗago ta soma magana kamar haka: "Inna, don Allah ki yafe min. Ki roƙi ƙanwata Dija ma ta yafe min, awararta da na karɓa ta yi haƙuri. Dukan da nake mata ma na daina, kuma ba zan ƙara zubar mata da abinci ba, kuma wallahi ba zan sake ƙwace mata rakenta ba, na yi alƙawari. Har ₦50 ɗinta ma zan biya ta, duk rashin mutuncin da nake yi Allah na daina. Wallahi na daina." Ta ƙara fashewa da kuka. Inna ta saki baki kawai tana kallonta, wai yau Aminatu ce ke neman yafiya har da kiran Dija ƙanwarta. Lallai za a yi ruwa da ƙanƙara. Inna ta ce, "To 'yar lelen inna, yi shiru ki sanar da ni ya aka yi." Minal ta ce, "Inna, a radi mafarki na yi wai cutar lassa fiba ta kama ni, wai na mutu." Inna ta ce, "Kin ga irin ta ai mutum a ce sai shegiyar ƙazanta. Yaushe rabonki da ki yi wanka yanzu? Kina ganin kin kyauta wa kanki kenan?" Kuka ta fashe da shi ta ce, "Kwana 5 ne kacal fa." Inna ta ce, "Wannan ba lasa ba, har Ebola ma za ta kama ki." Kuka ta ƙara fashewa da shi tana shure-shure ta ce, "Haba inna, dama ba suna kike yi ba. Kuma ai duk da bana wanka na ga dai ina canja pant ɗina fa." Inna ta ce, "Rufe min wannan bakin naki, kar ki tara min maƙwabta, ga shi duk kin cika ni da warin baki. Tashi dalla ki je ki wanke baki ki yi wanka." Kurma ihu ta hau yi tana shure-shure, nan inna ta lallaɓa ta ta ce mata ai mafarki ba gaskiya ba ne. Haka dai ta haƙura, nan inna ta ce ta je ta yi wanka ta ci abinci don yau za ta rubuta jarabawar ƙarshe a makaranta. Domin zangon karatu na gaba za su yi jarabawar fita daga sakandare wato WAEC. Haka dai ta haƙura ta shirya. Ta fito za ta tafi ta ce, "Inna, kin tuna wannan ₦100n da na taɓa ara miki?"
Inna ta ce yaushe? Ta ce lokacin nan sanda muka fara jarabawa. Inna ta ce na tuna. Ta ce amma dai kin ce kin bani shi ko? Haba 'yar inna, ya kike haka, kin san ba ma haka. Tuwalle ta ce eh, wato dama ba don Allah kika bani ba inna, cap ɗin. Wallahi ni dai sai kin bani kuɗin nan, ai wancan ba bashi na kika bani ba. Inna ta ce sarkin jaraba. Kin cika naci kamar me. Ta kunce bakin zaninta ta miƙo mata wata koɗaɗɗiyar 200 ta ce ungo kuma ki kawo mini canji domin shi kaɗai ne gare ni. Inna ta faɗi duk da ta san da wuya ta kawo mata canjin. Ya matsa fuska Minal ta yi kamin ta karɓa tare da cewa dan dai ina buƙatar kuɗin ne da yasin ba zan karɓi tsohon kuɗin nan ba. Nan ta gumi inna kamar da gaske sannan ta fita tare da cewa sai na dawo, sannan ta biya ta gidansu ƙawarta Zaliha domin tafiya makaranta. Ko da aka tashi wato break suka fito hutun lokaci, tsallaka katangar makaranta ta yi ta je ta siyo gurasa a kasuwa na duka kuɗin ta yi sadaka da shi wa almajirai akan Allah ya ƙara rufa wa iyayenta asiri. Duk da cewa Amina akwai tsiwa da rashin mutunci ga wanda ya nema, amma akwai ta da tausayin iyayenta sosai domin ƙazantarta ma na da nasaba da haka. A wautarta a cewarta idan sabulu da turarenta ba su ƙare ba ai iyayenta ba za su kashe kuɗi wajen siyan wani ba. Shi ya sa sau biyu take wanka a sati, sai inna har sun gaji da yi mata magana. Amina yarinya ce 'yar shekara 18 zuwa 19, fara ce sosai ga hanci shi ma daidai misali. Tana da jiki mai kyau daidai gwargwado, idonta kuwa kyawawa dara-dara da su, kanta kuwa ba a magana domin gashi ne yala-yala. Babanta wato Malam Yusuf wanda aka fi sani da baban kowa kafinta ne ba shi da ƙarfi amma yana da rufin asiri, sannan duk unguwar ana ganin girmansa sosai manya da yara. Asalinsa Fulanin Taraba ne wadda ya rasa kowa nasa sanadiyyar gobara tun yana shekara 18. Haka riƙe kansa har ya kai shekara 25, a nan ne ya dawo Kano da zama inda ya haɗu da Falmata wanda ake kira da Inna wacce take Kanuriyar Borno ce. Gyaran miki da turaren wuta take a Kano har suka yi aure, daga baya suka koma Kaduna da zama inda suke can cikin Malali. A haka har Inna ta haifi ɗanta na fari wato Abubakar, wanda yanzu haka yake project a ABU Zaria. Amma shi yake riƙe kanshi domin rage wa iyayen shi nauyi, sannan yakan yi musu aike idan ya samu hali tunda ba zaman banza yake ba yana da sana'a. Daga nan Inna bata kuma haihuwa ba sai bayan shekara 8, inda ta haifi Amina wacce take 'yar jagwal ce ga neman magana ga tsiwa, sai dai kuma matsoraciya ce ta masifa, amma ta riƙe addininta duk da ba ganewa ake yi ba. Sai daga baya Inna ta haifi Khadija wacce take auta kuma shekarunta 12. Wannan kenan, ku biyo mu domin cin ci gaban labarin ƙuruciyar Minal. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels, kada ku manta da danna mana subscribe. Ga waɗanda suka kasance a wannan dandalin ba baƙi ba ne su, kada su manta su ci gaba da danna mana like tare da yi mana comment. Mun gode sosai da sosai. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake ce muku sai mun haɗu a labari na biyu na ƙuruciyar Minal wanda marubuciya Miss Anti Kulobanti ta rubuta. Bisalam, mu sha ruwa lafiya.